بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
رب العالمين، والآقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على أسعد الأنبياء وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. Yan uwa, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar, wadda ya yi daidai da 1 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1435, wadda kuma in ban manta ba ya daidai da 28 ga watan 6 shekara ta 2014 miladiya. Jiya in za mu tuna mun tike a ƙarshen aya ta 9 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Luqman, wadda yau insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 10 daidai. Faɗin Allah ta'ala: khalaqa samawati bi ghairi amadin. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هذا خلق الله، فأروني ماذا خلق الذين من دونه، بل الظالمون في ضلال مبين.
Ubangiji ta'ala ya ce khalaqa samawati bi ghairi amadin, ya halicci sammai bi ghairi amadin, ba tare da wani madogara ba, ba tare da wani ginshiki ba. Bi ghairi amad, lafazin al'amad wato kamar al'umud ne, jam'u ne na al'umud. Umud yana nufin ginshiki wanda ake tokare wani al'amari da shi, kamar irin waɗannan filas ɗin da ke cikin wannan masallaci. To haka Ubangiji ta'ala ya halicci sammai ga sunan sab'a samawatin tibaqan ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Sannan bi ghairi amadin, ba tare da wani matokara ba. Babu wani ƙwararren injiniya da zai yi gini a sararin samaniya haka ba tare da matokara ba kuma ginin ya zauna. Wannan na ɗaya daga cikin dalilai da ke nuna cikar ƙudurar Allah da ikonsa akan dukkanin halittu. Allah ya ce bi ghairi amadin tarawnaha, ba tare da wata wato madogara ko ginshiki wacce kuke iya ganinta ba. Malamai sun ba wa wannan kalmar wato bi ghairi amadin tarawnaha ma'ana guda biyu. Hassan al-Basri da Imamu Qatada suke cewa ai laysa laha amadun mar'iyya wala ghairu mar'iyya, ba ta da matokara sawa'an wadda ido ke iya gani ko wadda ba a gani. Haka Allah ya yi ta dama babu. Ma Abdullahi bin Abbas na ɗaya daga cikin zantuttukarsa yake cewa ai laha amadun la tarawnaha, tana da ginshikin da Allah ya tokare ta da shi, amma ku ba za ku iya gani ba. Akwai halittu da Allah madaukakin sarki bai tsara halittar idon ɗan adam ta yadda za su iya ganin waɗannan ba. Daga ciki akwai shi kansa. Ubangiji ta'ala ya ce la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Akwai halittun da ba a iya ganin su dole sai in sun rikida. Akwai halittun da bayan wato in ba su rikida ba za a iya ganin su, amma sai wane da wane. Misali, annabawa suna iya ganin mala'ika, Tunda Allah subhanahu wataala ya shaidanta wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam wannan cewa laqad ra'ahu nazlatan ukhra, hakika ya ga mala'ika Jibrilu a sauka karo na biyu. Wannan ganin gani ne na baiwa wanda Allah kan yi ma wasu daga cikin bayansa, amma mala'iku na daga cikin halittun da Allah bai yi idanuwan mutane gaba ɗaya kowa ya gansu ba. Sannan haka aljanu, akwai kuma wasu daga cikin halittun da dama waɗanda hannu baya iya tabawa, ido baya iya gani, hanci baya iya shakan kamshin su ya ji su, kamar yadda harshe kuma baya iya ɗanɗano su ya ji ɗanɗano su. Amma kuma akwai su suna nan. Ubangiji ta'ala ya yi irin waɗannan halittun ne don su tabbatar da samuwarsa. Idan zaka yadda kana da hankali, a tambaye ka menene ɗanɗanansa, ka ce baka sani ba. Ka taɓa ganin shi? Ka ce a'a. Ka ji motsinsa a kunne? Ka ce a'a. Ka taɓa shafa hankalinka da hannu ka ji? A'a. Akwai ko babu? Akwai. To kuma haka da waɗannan hawas ɗin gajiyawa su don ganin Allah subhanahu wa ta'ala kuma baya kore samuwarsa. Dan baka gani ba baya nufin cewa babu Allah, dan baka ji ba baya nufin cewa babu Allah. Ina fata mun fahimci wannan. Dan baka shafa ka ji motsinsa ba baya nufin cewa babu shi, tunda akwai ababen da ka yadda da su ba tare da waɗannan dalilan. Allah ya yi haka ne dan al'umma su yadda da kaɗaituwarsa. Dan haka ya halicci sammai bi ghairi amadin, ba tare da wani madogara tarawnaha wanda ido kan iya ganin shi ba. Wa alqa fil ardi rawasiya, kuma Ubangiji ta'ala ya jefa manya-manyan duwatsu. Ar-rawasi, Imam al-Qurtubi ya ce aljibalu thabit aw aljibalu thawabit, wato duwatsu waɗanda suke tabbatattu kafaffu a cikin ƙasa. Manya-manyan duwatsu da Allah madaukakin sarki ya jefa a ban ƙasa su ne arrawasi, wanda ya sanya su a matsayin ƙusoshi da suke kafe ƙasan. An tami da bikum, dan kada ta riƙa rawarawa, tana karkada, tana girgiza da ku. Allah madaukakin sarki ya yi ƙasa ba a zaune take ba, ta taharrak, tana motsawa nan da can, saboda a saman ruwa Allah ya ɗora ta. To sai ya sanya manya-manyan duwatsu sai suka kafe ta, suka yi zama sun yi nauyi a kanta ta yadda ba za ta motsa ba, ɗan adam zai samu dama ya kai ya komo, ya yi gine-gine, ya yi sauran abubuwa. To amma dan Allah ya nuna maka cewa ƙasar tana iya girgiza, sai ya riƙa alamtar da ayoyinsa a ban ƙasa na girgizan ƙasa a nan da can. A samu wasu ya adadi na wani zango na wasu kilomitoci, sai Allah ya girgiza ƙasan a daidai wannan guri, gine-gine su rushe, abubuwa su lalace, mutane su mutu, dan ya nuna maka cewa haka ƙasar take gaba ɗayanta, inda bai sa duwatsu ya kakkafe ta ba da duka haka za a yi. Kaga rayuwa kanta ba zai yiwu ba kenan. Wannan yana ɗaya daga cikin ni'imomi da Allah ke kidaye wa bawa dan ya fahimci cewa Allah ya masa ni'ima, kuma ya kamata shi din ya saka ka wannan ni'ima ta hanyar bauta masa. Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an, kuma muka saukar da ruwa daga sama, fa ambatna fiha, a cikin ƙasar muka fitar da min kulle zaujin karim, daga kowane nau'i na halitta mai banƙayi, wato kullu khalqin hasan, dukkanin halitta mai banƙayi wadda idan ka kalle shi zai burge ka. Ubangiji ta'ala ya ce muna tsiro da shi daga ƙasa sakamakon saukar da ruwan sama. Haza khalqullahi. Allah ya ce to duka waɗannan abubuwa da aka kidaye, tun daga halittar sama, tun daga jefa duwatsu a ƙasa don su kafe ƙasar, tun daga saukar da ruwa da fitar da tsirrai da tsirran su kansu da yadda suke da ban sha'awa, Allah ya ce to haza, wannan duka khalqullahi, halittan Allah ne. Fa aruni ma za khalaqa alladhina min duni, nuna mini abin da wasu waɗanda ake mabauta ba Allah ba su suka halitta. Wannan ayan tana daidai da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni ma za khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fis samawat ituni bi kitabin min qabli hadha aw asaratin min ilmin in kuntum sadiqin. Allah ya ce waɗanda kuke ma bauta, wato qul allazina za'amtum min dunillahi, ku kira waɗanda kuke ma bauta koma bayan Allah, me suka mallaka a ban ƙasa? Ma yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard, ba su mallaki kwatankwacin ƙwayar zarra ba a sararin sammai, ba su kuma mallaki kwatankwacin ƙwayar zarra ba a ƙasa. Sannan wa ma lahum fihi ma min shirkin, ba su da tarayya da Allah cikin sama ko ƙasa. Ba abin da aka ce sun yi haɗaka ne, sun yi haɗin gwiwa ne da su da Allah aka samar da shi, babu shi. Duk abin da ka gani Allah ne ya samar da shi. Wani malami ya ce lafazin hazan nan shine abin da duk idonka ya gani. Ka kalli gabar ko yamma ko sama ko ƙasa, Ko ma ina ka kalla, duk abin da idonka ya fada a kansa, to wannan shi ake nufi da haza, shi ma khalqullahi. Mutum ka gani, dabba ne, ciyawa ne, gini ne, duk abin da ka gani khalqullahi, halittan Allah ne. Allah ya ce fa aruni ma za khalaqa alladhina min duni, ku nuna mini abin da wasu waɗanda ba Allah ba su kuma suka halitta. Babu. Bal adh-dhalimuna fi dalalin mubin. Bangiji ta'ala ya ce wato azzalumai ba komai ba suke kai face suna cikin bata ne mabayyani. Nan azzalumai ana nufin mushrikai waɗanda suke shirkanta Allah da sauran wasu ababen halittu. Akwai mutane da yawa waɗanda sukan yi ma Allah shirka, wasu sun sani, wasu ma ba su sani ba. Wani na bautar rana, rana ya ɗauka a matsayin Allah, wani wata, wani batun taurari yake, wani yana bautan wani ɗan adam ne, wani yana bautan wani annabi, wani yana bautan wani bawa mai daraja, wani ma sassaƙen itace yake bauta, wani dutse yake ma bauta, wani ruwa yake bautawa, wani wuta ma yake bauta masa. So waɗannan duk ababe ne da ake musu bauta amma ba don sun cancanta ba. Menene rashin cancantar su? Shine ba su yi halitta ba. Ba su yi halitta ba. Da Allah ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum, sai ya ce la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Allah ya kira duniya gaba ɗaya, da Yahudawa da Nasara da mushrikai da musulmi masu imani da munafukai, duka ya kira duniya kwata, ya ce ubudu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku. Kamar ka tambayi Allah dan me za mu maka bauta, sai ya ce allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku, ba ku kadai ba, wallazina min qablikum, da waɗanda suka wuce kafin ku, la'allakum tattaqun, allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, wanda ya shimfida muku kasa kuke tafiya akan ta, was samaa bina'an, yayi sama a samar ku a gine, ta yi muku rumfa, wa anzala minas sama'i ma'an, sannan daga saman kuma ya saukar muku da ruwa, fa akhraja bihi minas thamarat, ya fitar da tsirrai daga wannan ruwan daga cikin ƙasa, rizqan lakum, dan arziki don a gare ku, ku ci kawai ku more. Ya faɗi dalilansa na cancantar bauta. Anan sai ya ce khalaqas samawati bighairi amadin tarawna wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa batha fiha min kulli dabba, ya yada dukkanin nau'ukan halittu a ban ƙasa baki ɗaya. Sannan wa anzalna minas sama'i ma'an, Allah ya ce kuma muka saukar da ruwa daga sama, fa ambatna fiha min kulli zawjin karim, muka fitar da dukkanin wani halitta, wani tsiro mai ban sha'awa mai ban kaye a cikin ƙasar. Haza khalqullahi, wannan halittan Allah ne. Ya kafa hujja da halittarsa, fa aruni ma za khalaqa alladhina min duni, duk wasu wadda ba shi ba wadda suke ake mabauta, a nuna abin da suka yi a ban ƙasa. To ya za a yi mutum bai halitta ba kuma kai ka ce zaka bauta masa, ba shi halicce ka ba. Mun fahimci wannan? Wani mawaki a ƙasar Hausa yake cewa duk wanda ya ce maka wato yana iya kashe mutum ko yana iya rayawa, to miƙe tsaye ka ce ya aje ka, ka miƙe tsaye ka ce ya zaunar da kai ka gani, kuma ya zaunar da kai ka yi tafiyar ka, don ba shi ya maka kafan ba, ko shi yayi ba shi yayi ba. Saboda haka babu wanda ke iya halitta sai Allah. Kadaituwar Allah da halitta dalili ne da ya zama dole a masa bauta. Kafirai ba sa inkarin halitta da Allah madaukakin sarki. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah. Hankalin su na yarda da cewa eh lalle Allah yayi halitta. To amma ya za a yi a ce an kadaita Allah da bauta shi kadai, a ja'ala al-alihata ilahan wahida? Su wannan shine abin damuwarsu. Ya za a ce shi kadai kuma za a bauta masa? In ka yadda shi kadai yayi halitta, to kuma da wani dalili zaka ce kuma ba shi kadai ya cancanta a bauta masa ba? Ai baka gwama mutum da wani sai in ya zama suna da musharaka a tsakankani ko kafada da kafada. Ka ce a yi ma wane, wane ma a yi masa, saboda tare suke. To ya za a yi shi Allah ya yi halitta shi shi kadai, duk abin bauta malahum fihi ma min shirkin, basu da tarayya da Allah akan wannan, wa malahu minhum min zahir, kuma Allah bai riƙe wani mataimaki a cikin gumaka da suke da ake mabauta wani wanda ya taimaka ma Allah gurin halitta ba. Shi kadai ya kayan shi, da haka kuma shi kadai ya cancanta a bauta masa. Sai ya ce be
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن
Ubangiji ta'ala ya ce wala qad ataina Luqman al-hikma, haqiqa mun ba wa Luqman hikma, alishkur lillah, kuma muka ce masa ka gode ma Allah akan wannan ni'ima da Allah ya baka. Wa man yashkur, duk wanda ya gode wa ni'imar da Allah ya yi masa, fa inna ma yashkuru li nafsi, ya gode ne dan amfanin kansa, ba Allah zai amfanar ba. Wa man kafara, wanda ko ya butulce a lokacin da Allah ya masa ni'ima, fa inna Allah ghaniyun hamid, ya sani cewa lallai Allah mawadaci ne, ya wadata daga godiyan mai godiya, ba sai ka gode masa zai rayu ba. Hamidun, sannan godajje ne shi tuni tuntuni. Luqman wato wani bawa ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara rayuwarsa a ban ƙasa a wasu zamuna. Malamai suna cewa ya riga Annabi Dawud zuwa, kafin daga baya Annabi Dawud ya zo, lokacin shi kuma yana rayu. Malamai sun yi saɓani a kansa game da cewa shi din annabi ne ko ba annabi ba ne ba, saɓani mai nisan gaske. Al'imam Ibn Kasir, cikin dukkanin malaman tafsiri, shi ya fi yalwata harshe akan wannan matsala. Ya ruwaito ruwayoyi masu ɗimbin yawa wadda suke tabbatar da cewa Luqman wato bawa ne salihin bawa, amma ba annabi ba. Bawa ne wadda Allah ya yi ma kyautar hikima, ya yi masa kyautar fasahar zance, amma ba annabi ba ne ba shi, a bisa mafi yawan ruwayoyin da Ibn Kasir ya ruwaito a cikin tafsirinsa. Bai yiwuwa mu iya kawo ruwayoyin duka, amma la'akari da cewa suna da matuƙar muhimmanci mu je su, kuma ka'idar mu dama shine mu ɗauki fassara daga bakin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko tabi'ai. Da haka zantuttukan su ne kadai ya ruwaito. Na kalaci kaɗan daga ciki wanda ba su wuce 10 ko 10 ba, wadda suka yi magana akan Luqman bawan Allah ne nagari, amma ba annabi ba ne ba. Tattare da cewa akwai wasu daga cikin malamai, kamar yadda za mu ji insha Allahu, da suke tunanin cewa shi din annabi ne. Ibn Kasir yake cewa ikhtalafa salaf fi Luqman, malamai magabata sun yi saɓani dangane da Luqman alaihi salam, hal kana nabiyyan aw abdan salihan min ghairi nubuwa, shin annabi ne shi ko bawa ne nagari amma dai ba annabi ba? Ala qaulaini, a bisa waɗannan zantutuka guda biyu malamai suka tafi. Yace al aktharuna ala Thani, amma mafi yawan malamai sun tafi akan fatawa ta biyu ne. Hal kana nabiyyan, shin ya kasance annabi ne? Wannan shine al-awwal din kenan. Aw abdan salihan ghairu nubu, wato min ghairi nubuwa, ko bawa ne nagari amma ba annabi ba. To ya ce mafi yawa sun tafi akan wannan bawa ne nagari amma ba annabi ba. Ga kaɗan daga cikinsu, ya ce Sufyanu Sauri, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai, ya ruwaito daga Abdullahi bin Abbasin, Allah ya yarda da shi, yake cewa kana Luqman abdan habashiyan najjara. Luqmanul Hakim ya kasance bawa ne, sannan mutumin ƙasar Habasha ne, baƙin fata ne shi, najjaran, sannan mai sana'ar kafinta ne shi. Waɗannan sifofi guda uku da Abdullahi bin Abbas ne ya faɗa, sifa ta farko ta cire Luqman da zama annabi, domin cewa bawa, babu wani annabi da aka turo daga cikin bayi, duk annabi ɗa ne. Ina fata mun fahimci wannan. Wannan kenan. Bayan shi, Imamu Qatada ya ruwaito daga Abdullahi bin Zubair, wanda Abdullahi bin Zubair sahabi ne, ya ce qultu li Jabir bin Abdullah, ni ma na ce ma Jabir dan Abdullahi, mantaha ilaikum min sha'ani Luqman, wace fatawa ne kuke da shi a gurinku game da al'amarin Luqman, menene matsayinsa? Sai yake cewa kana qasiran aftas minan nauba, wato mutum ne shi gajere mai matsakaicin tsawo. Bai faɗi ainihin annabi ne ko ba annabi ba. Yahaya ibn Sa'id al-Ansari rahimahullah shi ma ya ruwaito daga Sa'id ibn al-Musayyib. Sa'id ibn al-Musayyib yana ɗaya daga cikin kibarut tabi'i, yake cewa kana Luqman min Sudan Misr. Luqmanul Hakim ya kasance daga cikin baƙaƙen fata ne da suka yi zama a ƙasar Masar. Za mashafir, mutum ne mai manyan labba. A atahu Allahul hikma, Allah ya bashi hikima da fasahar zance, wa mana'ahu nubuwa, amma Allah ya hana shi annabta, bai bashi annabta. Wannan Sa'id ibn al-Musayyib ke faɗin wannan magana. Imam al-Auza'i rahimahullah shi ma yake cewa haddathani Abdurrahman ibn Harmala, Qala jaa rajulun aswad ila Sa'id ibn Musayyib. Abdurrahman ibn Harmala yake cewa wani matashi, wani bawa ya zo, baki ne mutumin, ya zo gurin Sa'id ibn al-Musayyib yas'aluhu, yana tambayarsa. Nan bai bayyana tambayar ba, amma abin da yake tambaya a kansa shine complain yake akan bakin fatas. Ya ga sauran mutane farare amma shi baki, da haka sai ya zo da complain gurin Sa'id ibn al-Musayyib akan wannan. Fa qala lahu Sa'id ibn al-Musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib ya ce masa: la tahzan min ajali annaka aswad, kar kai bakin ciki, kar ka samu damuwa saboda wai kai baki ne. Yace kar ka damu dangane da haka. Fa innahu kana min akhyarin nasi salasatun min as-Sudan. An samu zababbun mutane na gari gari wadda duniya take alfahari da su guda uku, kuma dukkanin su bakake ne. Na farkon su ya ce Bilal ibn Rabah. Bilal ladanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baki ne, da duk darajar nasu kuma baki ne. Bayan shi ya ce Mihja ibn Abdullahi maula Umar Ibn al-Khattab. Mihja shine shahidin farko a yaƙin Badar, shi aka fara kashewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sayyidu shuhada Mihja, ya ce shine farkon bawan da Allah zai fara kira ranar tashin alkiyama ya shiga aljanna cikin al'ummarsa. Mihja kuma bakin fata ne. Dan haka kar ka yi baki sakamakon Allah ya, kar ka yi damuwa ka samu damuwa saboda Allah ya yi ka baki. Yace wa Luqmanul Hakim, haka kuma Luqmanul Hakim kana aswad, ya kasance baki ne shi, naubiyan za mashafir, mai matsakaicin tsawo, sannan yana da manyan labba. Wannan Sa'id bin Musayyib ke wannan bayani. Sannan Imam al-Auza'i har ila yau yake faɗin cewa, na'am, Ibn Jarir al-Tabari rahimahullah shi ma yake cewa, ya ruwaito daga ainihin Khalid rabi'i yake cewa kana Luqman abdan habashiyyan najjara. Luqman ya kasance bawa ne, sannan dan ƙasar Habasha ne, bakin fata, sannan najjaran, shi din kafinta ne. Faqala lahu maula, wanda ke mallakansa. Idan an ce maulahu ana nufin wanda yake mallakansa. Idan mutum bawanka ne, kai ne maulansa. To shi ma bawa ne, wanda ya mallake shi sai yake ce masa: if bahalana shati, je ka yanka mana waccan akuyar. Ya je yanka akuya, sannan ya ce masa fadhabaha. Faqala, sai yake ce masa: ukhruj, ka je ka ciro mana atyaba mudghatayn fihi ba, naman da yafi kowane nama daɗi a cikin wannan dabba. Da ya je sai yanko, fa akhraja al-lisan wal qalb, sai yanko harshe ya zo da shi, ya kuma ciro zuciyar dabbar ya kawo. Yace wannan su suka fi daɗi a cikin wannan dabbar. Fa makatha ma sha Allah, shugaban nashi sai ya shiru, ya dan ƙyale shi tsawon lokaci na wani lokaci. Sun makala, sai ya ce masa: izbaha lana hadhihi shat, ga wata dabbar je ka yanka mana. Ya je yanka, sai ya ce masa: ukhrij akhbatha mudghatayn fihi ba, ka nemo naman da yafi kowanne rashin daɗi da muni a cikin wannan dabba. Nan ma dai fa akhraja al-lisan wal qalb, da ya je sai yanko harshe ya kuma ciro zuciya ya kawo. Wannan na gaya maka hikimar da Allah ya ce laqad atayna Luqman al-hikma. Ya kawo su gaba ɗaya. Fa qala lahu maula, sai shi shugaban nashi yake ce masa: amartuka an takhruja atyaba mudghatayn fiha fa akhrajtahuma. Na ce ka fito da mafi daɗin nama, ka fito da harshe da zuciya. Kuma wa amartuka an takhruja akhbatha mudghatayn fihi ma fa akhrajtahuma. Na ce kuma ka fitar da wanda yafi kowanne muni da rashin daɗi, kuma ka sake fito da su. Faqala Luqman, sai Luqmanul Hakim yake cewa: innahu laysa min shay'in atyabu minhuma idza taba. Babu halitta, babu abin da yafi daɗi wato sama da abin da, wato sama da halittan da waɗannan abubuwa guda biyu suka zamto sun yi kyau a jikin shi. Mutumin da harshensa ya zama ne kyakkyawan magana yake fitarwa, baya fitar da miyagu, zuciyarsa wankakkiya ce tas, to kuma babu mutumin da ya fi zama mutumin kirki irin shi. Sai kuma ya ce kuma babu wani wanda ya fi lalacewa a cikin al'umma sama da wanda harshensa da zuciyarsa suka lalace. Kuma wannan ya yi daidai da hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa: ala inna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalb.
Da haka Luqmanul Hakim bawa ne, tunda har akwai wanda ya mallake shi, to ba annabi ba ne ba, domin ba taɓa yin annabi a cikin bayi ba. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da malamai suka kafa. Shu'ba ya ruwaito anil Hakam daga kuma Mujahid ibn Jabr, yake cewa kana Luqman abdan salihan wa lam yakun nabiyyan. Luqman bawa ne nagari, amma dai shi ba annabi ba ne ba. Sannan har ila yau A'mash, wato Sulaimanul A'mash, ɗaya daga cikin manyan ɗaliban Mujahid, shi ma ya ruwaito daga shi kansa Mujahid din, yake ce masa kana Luqman abdan aswad. Luqman ya kasance bawa ne, sannan baki ne, azimar shafatai, labbansa suna da girma, sannan mushaqqaqal qadamai, kafarsa na da faso, siffarsa ya fada. Sannan haka hakan Ibn Sal, ɗaya ne daga cikin ɗalibai na Sa'id Zubaidi, wanda Sa'id kuma shi kuma ɗalibi ne na Mujahid, shi ma ya ruwaito daga Mujahid yana cewa kana Luqman al-Hakim, Luqman al-Hakim ya kasance abdan, bawa ne, habashiyan, ɗan ƙasar Habasha, wato bakin fata ne, ghalidha shafatai, sannan mutum ne wanda yake mai kaurin labban fata, labban baki, sannan musaffahul qadamain, kafarsa na da faso, qadiyan ala bani Isra'il, alƙali ne a cikin banu Isra'ila, amma ba annabi ba. Waɗannan dalilan waɗanda suka tafi da cewa wato Lukman ba annabi ba ne ba. Kuma in muka kula daga su Mujahid dai, su Sa'id ibn Musayyib cikin tabi'ai, sannan da su Abdullahi ibn Abbas, dukkanin su ma kusan ɗaliban Abdullahi ibn Abbas ne, su Jabir bin Abdullah, duka sun tafi akan cewa lallai Lukman ba annabi ba ne ba. To shi yasa Imamu Sa'alabi cikin Al-Kashf wal Bayan nashi yake cewa wattafaqa al-ulama ala annahu kana hakiman. Malamai sun yi ittifakin cewa Luqman mutum ne mai hikima, amma walam yakun nabiyyan, shi ba annabi ba ne ba. Illa Ikrama, sai dai Ikrama ta kadai shine kadai yake cewa kana Luqman nabiyyan, Luqman annabi ne a fatawar Ikrama. To ba Ikrama kadai ba, da Imamu Sha'abi shi ma ya tafi da cewa Luqman annabi ne. Kusan su biyu suka yi shuzuzi. Ban ga wani malami daga cikin malaman tafsiri tun daga zamanin sahabbai da ya goya musu baya ba waɗannan guda biyu, sai wato al-mufassirul ifriqi, al-mufassirul asr, Allah ya ji kanshi da rahama, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. A cikin tafsirinsa yake cewa wa ana attabi'u Ikrama wa Sha'abi, ni na bi fatawar Ikrama da Sha'abi, alqa'ilaini bi nubuwwatihi, waɗanda suke cewa shi din annabi ne. Dalilinsa shine wasu sun yi hujja cewa ba a samu annabi bakin fata ba, sai suka ce wai to bai zai zama annabi batun da baki ne. To amma wannan magana ba daidai ba ne ba. Ubangiji ta'ala shi yasfafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi, bai ce minal abyad. Mun fahimci wannan? Daga ainihin mutane Allah na iya zaɓen manzanni. Da haka baki ba shine illar da ke hana manzanci ba, amma bauta illa ce da ke hana manzanci. Da haka da wannan cewa bauta ne shine hujja. To wanda suka yi hujja cewa baki ne, to shine malam sai ya raddi akan wannan, yake cewa domin li'anna sawad, domin shi baki launun, launi ne, yakunu hasanan wa yakunu qabihan. Ana iya samun baki kyakkyawa, ana iya samun baki mummuna. Sai kuma ya ce wa kazalikal bayad, haka kuma farin ma ai shi ma yakunu hasanan wa qabihan. Ana iya samun mai kyau fari, ana iya samun mummuna fari. Yanzu dan girman Allah ka dubi mutanen China, ba farare ba ne ba, amma shin kyansu daidai ne da halittun mummuna? Ba iri ɗaya ba ne ba. Dubi mutanen Indonesia, farare ne, amma dube su a yanayin yadda suke a farin, amma a haka kai da bakin kafi shi kyau. Kuma haka Allah madaukakin sarki ya ce to idan ana ganin bakin illa ce, to ai akwai irin wannan illan kuma a cikin farare. Da haka wannan ba shine illar da ya hana Luqman annabta ba, amma cewa bauta ya bawa ne shi, to wannan ya cire shi daga cikin listin annabawa, domin bauta kaskanci ne da ci baya, nakasu ne da tawaya, kuma baya daga cikin siffar wani annabi daga cikin annabawa tawaya. Hasali ma jingina ma wani annabi tawaya ma wato kaucewa ne zuwa ga hanya. Allah ya shirya da mu. Na'am.
Wannan shine Luqman. Ubangiji ta'ala ya ce masa to anishkur lillah, ka gode ma Allah, wa man yashkuru, duk wanda ya gode ma Allah akan ni'imar da Allah ya masa, fa inna ma yashkuru li nafsi, hakika ya gode ne dan amfanin kansa. Wa man kafara, wanda ko ya butulce yake godiyar, fa inna Allah ganiyun hamid, lalle Allah madaukakin sarki wadatacce ne, hamidun kuma godajje. Ubangiji ta'ala ya ce wa qala Luqmanu libni, tuna lokacin da Luqmanul Hakim ya gaya ma ɗansa, wa huwa ya'iduhu, a lokacin da shi din yana yi ma ɗan wa'azi, ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗan ɗana, la tushrik billahi, kada ka kuskura ka yi shirka da Allah. Inna shirka, domin lallai shirki, la zulmun azim, zalunci ne babba. Lukman ya fara yi ɗansa wa'azi akan tauhidi, la'akari da cewa shi ma da wannan tauhidin Ubangiji ta'ala ya fara gina shi. Yace anishkur lillah wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Wannan aqida ce tauhidiyya, tauhidi ce, tabbatar da cewa ni'ima daga Allah ne, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Sannan Allah na buƙatar in yayi ni'ima kuma kai godiya dangane da ni'imar. Godiyar ga ni'ima yana alamtar da wasu abubuwa da dama. Abu na farko, yana alamtar da cewa ka san cewa akwai Allah, domin baka yadda da shi ba, baka yadda akwai shi ba, ba za ka yadda cewa ni'ima daga gare shi ba ne. Sannan na biyu, ka yadda cewa shi din mai bayarwa ne, ka yadda da cewa kuma yana ji yana gani, domin a inda kake a wani ɓangare ne kawai cikin faɗin duniya, amma kana kaddara a nan gurin Allah na ganin ka. Shi yasa ma har kai masa godiya, kuma kai da lafazi na ƙasa ba lafazi na sama ba, dan kai wanda kake kira ba a nesa yake ba, yana jin ka. Duka a cikin godiya akwai wannan wanda suke tabbatar da sifofi nagari ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man kafara fa inna Allah ghaniyyun hamid. Sai ya ce wa qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'iduhu. To tuna lokacin da Luqman yake gaya ma ɗansa alhali yana masa wa'azi. Wa'azi na farko, la tushrik billah, kar ka kuskura kai ma Allah shirka, inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne babba. Ya inganta cikin Muslim da wasu daga cikin littattafan hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare yadda a gare shi, yake cewa lamma nazalat alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, shaqqa dhalika ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace lokacin da Ubangiji ta'ala ya saukar da ayan can da ke cikin Suratul An'am, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, lalle waɗanda suka yi imani kuma ba su cakuɗa imanin nasu ba da zalunci, ulaika lahumul amn, waɗannan su suke da aminci, wa hum muhtadun, kuma su ne shiryayyu. Yace wannan kalma shaqqa ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yayi tsanani, yayi nauyi ga sahabban annabi, domin Allah ya ce wanda bai cakuɗa imaninsa da zalunci ba. Su kuma sun tabbatar da ɗan adam da wuya ya iya kuɓuta da zalunci, ko da zaluntan kansa ne. Lokacin da aka ce ka yi wani aiki na ibada kuma ka san falalarta, ka san ladanta, sawa'an farilla ce ko nafila ce, sai baka yi ba, ka zalunci kanka. Wani ya tashi yayi nafila ya samu lada, kai baka yi ba, ka rasa ladan, ba zunubi ka samu ba, amma kai zalunci don ka zalunci kanka, domin lafiyar da kake da shi irin wancan, irin shi wancan ke da shi, shi yayi amfani da nashi lafiyar ya samu lada, kai kuma ka ƙi yin amfani da naka lafiyar, ka zalunci kanka da kanka. Haka lokacin da mutum ya aiwatar da wani aiki na sabo, zaluncin kai ne. Ga abin da ya kamata ka yi, sai ka je ka yi abin da bai kamata ba, ka zalunci kanka, domin kai ka kai ta wurin inda za ta halaka, madadin ka kame ta daga barin wani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan, sai ya ce aw liyasmut. Shi shiru ba aiki ba ne, dama haka aka same ka. Maganan da zaka yi shine aiki. To lokacin da zaka tashi yin shi, ka yi alkhairi, in ba za ka iya ba to ka zauna a yadda kake aslan, kawai ja bakin ka kai shiru, ba shikenan ba? Tunda magana ai ba ta fitar da kanta sai ka fitar ko? To lokacin da ka fitar da miyagun maganganu aka rubuta maka zunubi, ka zalunci kanka ne da kanka, don ba wanda ya saka, ba wanda ya tilasta ka kai wannan aiki. Sai sahabbai suka ga cewa to kuma babu wanda ya isa ya kauce ma sakaci da wani nafila ko ya kauce ma wani laifi ko da ƙarami ne, in dai ba annabi ba, in dai ba annabi ba. Wannan abu sai ya musu nauyi, suka ga cewa to ya za a yi ba za su iya zaluntan kansu ba. Suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Rasulullah, ayyuna la yazlim nafsa, waye cikin mu bai iya zaluntan kansa? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa huwa kama tadhunnun, Mas'alar ba kamar yadda kuke zato ba ne ba. Yadda mas'alar take ba kamar yadda kuke zato ba ne ba. Innama huwa kama qala Luqman libnihi, maganar kamar yadda Luqman ne ya gaya ma ɗansa, ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗan ɗana kar kai ma Allah shirka, inna shirka la zulmun azim, lallai shirka zalunci ne babba. To wancan shirkar da zaluncin da aka ambata a cikin wancan ayan, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, yana fassarwa kenan da wannan inna shirka la zulmun azim. Da haka sai ka ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi shirkin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Haka Qur'ani ke fassara sashin sa da sashi. Allah ya samu dace. Sai aya ta gaba ta ce ne
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Na'am.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا، وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa wasainal insana, kuma muka yi wasici zuwa ga ɗan adam. Wasiya wato shine umarni mai ƙarfi. Allah ya ce muka yi umarni mai ƙarfi ga ɗan adam bi walidaihi, dangane da iyayensa, ya kyautata musu. Nan ba a kawo kalmar ihsan ba, to amma sauran ayoyi da suka zo masu kama da wannan sun kawo kalmar. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana wa a'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa wassayna al insana bi walidayhi husna wa wassayna al insana bi walidayhi ihsana. Sun wadatar da haka, ba sai ka an sake maimaita shi ba. Mun yi ma ɗan adam wasici dangane da iyayensa guda biyun nan, mahaifi da mahaifiya, ya kyautata musu. Ya tuna hamalatu ummuhu wahnan, mahaifiyarsa ta haifi, ta ɗauki cikinsa a bisa rauni, ala wahanin, a bisa rauninta na asali. A matsayinta na mace dama tana da rauni. Ina fata mun fahimci wannan. Mace ai ba kamar namiji ba ne ko? Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Karfin namiji daban yake. Mace kashin hakarkarin namiji ɗaya ne aka halicce ta da shi. To sauran kasusuwan hakarkarin gaba ɗaya suna nan, na gwiwa, na kafaɗa, na kwankwaso, duk suna nan. Da na hakarkari ɗaya tak aka halicci mace. So kaga ko ashe bambancin na da yawa. Yanzu ka auna ka ce ka yanka dabba, ka kwantar, ka cire kashin hakarkari ɗaya, ka ijiye shi, ka ɗora a sikeli, ka ɗora kuma ragowar dabban a sikeli, yaya ne bambancin? Iri ɗaya ne? Ashe ba iri ɗaya ba ne ba. To wannan shine bambanci. Tun farko mace mai rauni ce, sannan kuma Allah ya kaddara mata ciki, ta yi cikinka, ta riƙe cikin a bisa wannan raunin, kuma shi ma cikin ya sake raunata ta wahanan, cikin mugun wahalhalu da rauni a bisa rauninta na asali. Ko kai namiji aka baka ciki, aka ce zaka rungumi wannan cikin sati, ai an jika maka aiki, an jika maka aiki ba kaɗan ba. To ko kyamarar nan aka ɗaura maka a ciki aka ce kai wata 3 da shi, ai ba za ka iya ba. To ballantana sai ka samu ɗaya ya kai kilo 4, ya kai kilo wani abu mai kama da irin wani. Rauni bisa rauni haka mahaifiyarsa ta yi cikinsa. Wa fisaluhu fi amai, bayan ta haife shi, ta shayar da shi har ta yaye shi a cikin shekaru guda 2. Allah ya ce anishkurli, Ka gode mini ni da na halicce ka, wali walidayka, sannan kuma ka gode ma iyayenka. Ilayyal masir, makoma dai gaba ɗaya in ta tattaro wurina za ta koma. Da ka kayi ma iyayenka godiya akan wannan kyautatawa. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce wato gode ma Allah ala ni'matil islam, ni'matul iman, ka gode ma Allah akan ni'imar imani da Allah madaukakin sarki ya baka, ya halicce ka kuma ya tusa maka musulunci. Sannan ka gode ma Allah, ka gode ma iyayenka kuma ala ni'matit tarbiya, a bisa ni'imar tarbiyya da suka bayar. Iyaye suna da gudumawa akan mafi yawan 'ya'yansu a yanzu game da musuluncinsu. Ya inganta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mauludin yuladu ala fitra, duk abin da ake haihuwa ana haifansa ne akan turba na gari. Fa abawahu yuhayyidanihi, mahaifansa ne ke mai da shi ba Yahudi, ko su mai da shi ba nasari, ko su mai da shi ba majusi. Sai bai ce ko su mai da shi musulmi ba, saboda asalin a musulmi aka haife shi. In ba su canza shi ba dai to musulmi zai tashi. To sai iyayenka suka riƙe ka a haka ka tashi a matsayinka na musulmi. Wannan gudumawan kadai ai ba ƙaramin aiki ba ne ba. Wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Wa in jahadaka, amma idan suka yi jayayya da kai, ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm, cewa ka yi mini shirka akan abin da baka da ilimi akan sa, suka tirsasa ka sai ka aikata wani aiki wanda aikin nan kuma shirka ne, hada ni da wani zaka yi a cikin sa. To fala tuti'huma, Allah madaukakin sarki ya ce kada da dai ka kuskura ka yi musu biyayya. Fala tuti'huma, kar ka musu biyayya. Wa sahibhuma fid dunya ma'rufa, amma kai mu'amala da su a mu'amala ta rayuwar duniya bil ma'rufa, ay bil ma'ruf, wato da kyautatawa. Ka riƙa kyautata musu kyautatawa yadda ya dace, ka tsare zumuncin da ke tsakaninku, birru wasila ka tsare shi. Wa sahibhuma fid dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilai, kuma ka bi tafarkin wanda ya maida al'amarinsa zuwa gare ni. Malamai sun tattauna dangane da wane ne wannan ya maida al'amarinsa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wasu kai tsaye suka ce manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ka bi tafarkin manzon Allah nan ne zaka samu shiriya. Wasu daga cikin malamai suka ce Abubakar Siddiq, a lokacin da wasu daga cikin sahabbai suka zo suka ce masa ka musulunta ne? Yace na musulunta. Ka yi imani da Annabi Muhammad? Yace na imani da shi. Suka ce mu ma tun da ka yi imani mun yi imani. Sai Allah ya ce wattabi sabila man anaba ilayya. Da haka man anaba ilayya wasu na cewa Abubakar Siddiq, amma zance dai mafi inganci Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka bi tafarkin shi nan ne zaka iya samun tsira. Summa ilayya marji'ukum, sannan makomanku a ƙarshe gaba ɗaya daga ku har iyayen gaba ɗaya guri na zai dawo, in ji Allah. Fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, kuma sai in ba ku labari dangane da duk abin da kuka kasance kuna aikata. Wannan ayar malamai suna cewa wato an yi itiradin ta ne a tsakiyar wasiyar Luqman. Baya daga cikin kalmomin Luqman, yana daga cikin kalmomin Allah ne ya jefa ta a tsakiyar zancen Luqman. Sannan bayan an gama yi wa ɗan adam wasiya dangane da iyayen, sai kuma aka shiga kissar da ainihin wato Luqman ke yi ma ɗansa wa'azi a kansa. Yace ya bunayya.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله.
No. No.
إن الله لطيف خبير.
Luqmanul Hakim ya ci gaba da cewa ya bunayya, ya dan dada, innaha in taku misqala habatin min khardali, wato in wata laifi, wani laifi ko wani aikin alkhairi da bawa ya aikata, misqala habbatin min khardali, kwatankwacin nauyin ƙwayan zarra na alkhairi, fatakun fi sakhra, aikin alkhairin nan ko laifin ya kasance mutum ya tsaga tsakiyar dutse ne ya shiga yayi, aw fi samawati, ko sararin samaniya ya shiga yayi, aw fil ardi, ko cikin ƙasa ya tsaga ya shiga yayi, ya ati bi Allah, Allah sai ya zo da wannan aiki ranar tashin alkiyama. Da haka duk inda ka buya kai aikin alkhairi ka sani zaka samu ladanka. Duk inda ka buya kai aikin sabo kuma ka sani Ubangiji ta'ala sai ya zo da shi ranar tashin alkiyama.
In taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah, inna Allah latifun khabir. Lalle Allah mai tausasawa ne, khabirun, sannan mai bada labari dangane da ainihin halittunsa ne, masani ne game da halin da halittunsa ke ciki. Yace me?
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك، إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا، إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Ya bunayya, Luqman ya ci gaba da yi ma ɗansa wa'azi, ya ce ya kai ɗan ɗana, aqimis salata, ka tsaye da sallah. Bayan ya gina shi akan tauhidi, ya tsoratar da shi, ya nuna masa Allah na iya ganin sa a duk inda ya yi laifi, ya nuna masa kuma Allah na iya bashi lada a duk inda ya yi aiki, a sama ko a ƙasa. Sai ya ce masa to aqimis salata, ka tsaye da sallah, wa amur bil ma'ruf, ka riƙa umarni da kyakkyawa, wanha 'anil munkar, kuma ka riƙa hani daga mummuna. A ka'ida shine baka hani ko ka yi umarni har sai lokacin da kai ma ka zama kana bin umarnin, kana kuma nisantan hani. Lokacin da Allah zai ce bari, kai baka bari ba kuma ka ce wa mutane bari, ta wannan lokaci wa'azin naka ba zai shiga ba. Lokacin da zaka ce Allah ya ce ayi, kai baka yi ba, sannan kuma kana son wai mutane su yi, zai yi wuya. Shi yasa Luqman sai da Allah ya fara ladabtar da shi. Walaqad ataina Luqman al-hikma, shi an gama da shi, Allah ne da kansa ya masa tarbiya. Sannan shi kuma yazo yana gaya ma ɗansa, wa huwa ya'izuhu, yana ma ɗan wa'azi, ya bunayya la tushrik billah. Sai da ya shirya ɗan a fuskar tauhidi, ya shirya shi a yadda da hisabi da ranar tashin alkiyama, ya shirya shi akan yin ibadoji na zahiri, sai ya ce masa to ya tashi ya wa'azi, wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar, kayi umarni da kyakkyawa, kayi hani daga mummuna, wasbir ala ma asabak, kuma kayi haƙuri akan duk abin da ya same ka a fagen wa'azi. Wannan jumla ce da ke tasliya ga dukkanin wani da'i mai da'awa. Matukar ka tashi zaka yi da'awa, zaka ji maganganu iri-iri, ba abin da ba za a faɗa ba a kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa kyawun hali, shi yafi kowa kyawawan ɗabi'u, shi yafi kowa taushin hali da iya mu'amala da mutane. Amma tattare da haka an ce masa boka, an ce masa ɗan duba, an ce masa masihirci, an ce masa mahaukaci, babu abin da ba gaya masa ba. To ballantana kai a yau wadda kana da kuskure nan da can, dan ka zo ka yi wa'azi wasu sun karyata ka ko sun faɗa maka bakaken maganganu, to wasbir ala ma asabak, ka yi haƙuri akan duk abin da ya same ka. Inna zalika min azmi al-umur, lallai haƙuri akan wannan matsala yana daga cikin manya-manyan al'amura. Nan haƙurin kadai Ubangiji ta'ala ya ambata, amma a cikin suratu Ali Imran sai ya hada su biyu, latublawunna fi amwalikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmi al-umur. Haƙuri yana daga cikin manya-manyan al'amura wadda bai taɓa shiga wani al'amari ba face ya ƙawata shi. Bai taɓa kasantuwa a cikin ɗabi'ar ɗan adam ba sai mutumin ya ba wa mutane sha'awa. Sannan ba a taɓa samun rashin haƙuri a cikin mutum ba face kuma sai an ga wallensa. Duk yadda kake da karamanka da mutuncinka da kimarka, in baka da haƙuri, wata ran kai da kanka zaka zubar wa kanka mutunci. Wanda ke girmama ka sai ga yana mamakin yanzu kamar wane shine zai yi kaza, dalili wai saboda rashin haƙuri. Amma a lokacin da kai haƙuri sai ka ga ana mamakin ka, kuma ana daɗa girmama ka, ana kan maka tab, wa zai iya wannan haƙuri? Wa zai iya wannan? To wannan haƙuri yana daga cikin ɗabi'u wanda ke ƙawata ɗan adam a dukkanin harkoki, ba harkar da'awa ba kadai. Ɗan kasuwa idan bai da haƙuri, tafiyar ba za ta tafi. Ma'aikaci idan bai da haƙuri, aikin ba zai yiwu ba. Ɗan siyasa in ba da haƙuri ba, shi ma siyasar wallahi ba za ta yiwu ba. To haka dukkanin rayuwa, wasbir ala ma asabak, kayi haƙuri akan duk abin da ya same ka, inna zalika min azmil umur. Wannan na daga cikin manya-manyan al'amura da ake buƙatar musulmi ya ɗabi'antu da shi. Wala tusair khaddaka linnas, sannan kada ka riƙa kau da kanka daga asur ne, bi ma'ana almailu. Kar ka riƙa kau da kanka linnasi, ga mutane, a lokacin da suka zo za su yi maka magana, kana kau da kai takabburan alaihi, Wai saboda kai ka kaiwa ne, saboda tsabar girman kai, ijaban wa ihtiqaran lahu, da jiji da kai da rena mutane, yasa ana magana kana kau da kai, irin kai baka ma bukatan ji. Wannan bai daga cikin ɗabi'an mutanen kirki. Ana buƙatar tawalu'u ne tsakanin musulmi da musulmi. Lokacin da mutum ɗaya yake magana kuma kai yake gaya ma magana, to kar ka hada da wani abu, ka mai da hankalinka ka saurari maganar nasa, sawa'an akwai amfani a ciki ko babu amfani sosai a ciki, ka dai girmama shi ta hanyar sauraron maganar sa tun da kai yake gaya. Amma mutum na maka magana misali, kawai sai ka ɗauki waya, sai dai ka ga ya tsaya, sai bayan ka gama wayan ka ce eh ina jin ka, ya kake kana jin shi? Ai ba zai yiwu ka ji shi. Sannan baka girmama shi ba. Sannan kuma ka kula da kyau, inda wanda ya fi ka ne ba za ka masa haka ba. Yanzu dan girman Allah, ƙaramin ma'aikaci ya je gurin darekta, darekta zai iya masa haka, yana magana ya ɗauki wayarsa ya ci gaba da harkarsa, kuma shi zai da ya haƙuri. Amma ka kaddara darekta ya je gurin ƙaramin ma'aikaci, yana cikin masa magana kawai ya ɗauki wayarsa, kana ganin za a zauna lafiya? Dalili saboda akwai nau'i na reni da walakanci a cikinsa. To shi kuma a ka'ida ta addinin musulunci, dan adam a matsayinsa na mutum, musulunci bai yadda ka rena shi ba, domin yana da baiwan da watakila kai baka sani ba. Inna akramakum indallahi atqakum. Launin fata ko kirar halitta ko dadewa a duniya ba shine Allah ke kallo ba. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Zukatan ku kadai Allah ke kallo, wani irin zuciya kake da shi. Da haka wannan da kake rainawa Allah ma ya fika gurin Allah, wanda kake kaddara bai kai ba watakila ya fika ma a gurin Allah. So ana buƙatar lallai ka mutunta dan adam a lokacin da zaka yi rayuwa da shi. La tusair khaddaka linnas, kar ka riƙa kauda kanka ga mutane saboda renuwa. Wala tamshi fil ardi marahan, sannan kar ka riƙa tafiya a ban kasa marahan, bi ma'ana mutabakhtiran mutakabbiran, kana mai jiji da kai da kafafa, kana takama, tafiyar ka ya nuna takama a cikinsa. Kasa akwai tafiya da take da takama na musamman, kaga mutum na tafiya kamar ba zai daga kafar ba, yana yi yana ja, ya ja can, ya ja can, ya ja can, ya ja can, wai shi wane ne nan? Wanda wannan lokaci da Allah kuma zai jarabce shi da gudawa, a guje zai tafi bai. Ko ba haka ba ne? Ko ba haka ba ne? Shi yasa wata rana wani basarake ya fito ƙofar gida ya zauna, a irin al'adar da wadda tsakaninka da inda sarki yake sai ka ɗauki rabin kilomita ka ciro takalminka daga can, ka riko su a hannu, sannan ka taka ka zagaya ka zagaya ka zo ka wuce, ka ci wani rabin kilomita, sannan ka yi takalmin ka sa ka wuce. Saboda tsabar isa da jiji da kai da nuna sun kai. Wani ɗalibin ilimi ya zo wucewa da takalminsa, sai hankalin sarki ya tashi. Yanzu a garin na ashe akwai wanda zai raina shi? Ya sa aka kira shi, ya ce kai ɗan garin nan ne? Ya ce eh. Ka san ni? Ya ce na san ka. Ka san ko ni waye? Ya ce na san ko kai waye. Ya ce to ka faɗe ni, faɗi suna na, faɗi waye ne. Ya ce awwaluka nutfatun qadara wa akhiruka jifatun mazira wa fima baina zalika tahtamilu al-qazar. Yace a masali yadda na san ka da shi shine farkon ka mani ne abun kazanta, sannan a ƙarshen ka mushe ne rubabbe, kuma a tsakanin farkonka da ƙarshen ka dakon kashi kake a cikinka. Abin da ya faɗa menene ƙarya a cikinsa? Akwai abin da ba haka yake ba? To ya zaka zo da kashi a cikin kafi sabilillah kuma kana mutane da gaba? Idan dan adam ya san kansa, wallahi ba zai yi mutane ta gaba ba. La tamshi fil ardi mara. Mu'minai na gari suna tafiya ne da natsuwa, suna tafiya ne da girmamawa da tawalu. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Wannan shine siffa na mutanen kirki. Wa idza sami'u al-laghwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaykum la nabtagil jahilin. Wannan shine siffa na mutanen kirki. Amma ba takama ba saboda wani mukami ko saboda wani abu. Wani lokaci ma ta baka lashe nema mukami. To mukami mai tenuwa wanda da ka hau za a ce maka shekara kaza za ka sauka, ta baka lashe.
To na menene zaka yi jiji da kai? La tamshi fil ardi marhan, inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Lalle Ubangiji ta'ala baya son dukkanin mutumin da yake mukhtal, wato mutumin da yake mai yawan takama, fakhurun, mai yawan alfahari, ni ne wani, ni ne dan wani. Ba a buƙatar wannan. Waqsid fi mashik, sai ce
واقصد في مشيك واغضض من صوتك. إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Waqsid fi mashik. Luqman ya ci gaba da gaya ma ɗansa cewa ka takaita a tafiyarka. Alqasdu yana nufin bainal isra'i wal bati, ya zama da baka sauri sosai, sannan kuma baka tafiya da jan kafa, ka tafi matsakaicin tafiya. Ina fata mun fahimci wannan, domin idan ka yi sauri sosai za ka tara mutane hankali. Yanzu haka kawai a ga yalla bai misali ya bi wannan hanyar da sauri ya gangara, ai sai hankali ya tashi. Lafiya? Lafiya alƙalau, zan je wuri kaza ne. Kaga ya zo da abin da ya saba wa yadda ake tunani. Ko a ga yana jan kafa a hankali kamar mara lafiya, nan ma hankali zai dawo kansa, a yi tunanin ko me faru. To ana buƙatar mutum ya ɗauki wato wast, matsakaicin tafiya. Waqsid fi mashik waghdud min sautik, sannan kuma ka riƙa sassauta muryarka, ka riƙa amfani da muryarka daidai buƙata. Lokacin da ake buƙatar a ɗaga murya, kamar lokacin kiran sallah, sai ka ɗaga murya. Amma lokacin da ake labari a tsakaninka da mutum biyu, ga ka ga su suna jinka, to babu buƙatar ɗaga murya. Akwai wanda kowa ya yake a cikin wani ɗakin, tsakaninka da shi ɗaki biyar kana jin shi, kuma waya yake wai ga abu a kunnen shi fa yana ji, amma yana magana ihu ihu yadda ka san mai kiran sallah. Baya daga cikin siffar ɗabi'un kirki. Ana buƙatar ka zamana kana mai sassauta muryarka gwargwadon buƙata. Lokacin da ya zamana sai ka ɗaga murya za a ji, sai ka ɗaga murya. Lokacin da ya zamana ko baka ɗaga ba za a ji, to kar ka ɗaga. Ya zamana kana controlling muryarka gwargwadon yadda bukatuwa ya taso. Amma ya zamana muryarka bai da control, kullum a sama yake, baya daga cikin siffan ɗabi'un kirki. Waqsid fi mashik waghdud min sautik inna ankara al-aswat la sautul hamir. Ubangiji ta'ala ya ce lallai murya ko sauti wanda yake mafi muni, mafi firgitaswa, la sautul himar, shine kukan jaki, sautin jaki, domin shahiqun ne wa zafirun, wadda kuma dukkaninsu daga cikin sauti ne na 'yan wuta. Fa amma allazina shaqaw fa fin nari khalidina fiha lahum fiha zafirun wa shahiq. Zafir da shahiq shine sautin jaki. Farkon shi yayi ihu, sannan a ƙarshen shi ma yayi ihu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi wasu hadisai waɗanda yake nuna cewa lokacin da mutum ya ji kukan jaki to yayi isti'aza, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Dalili, saboda shi jaki baya kuka face sai shaidani ya wuce kusa da shi. A lokacin da shaidani ya zo zai wuce kusa da shi sai da haka kai kuma sai ka yi isti'aza, sai Allah ya tsare ka daga wannan shaidani. Wannan hadisi ingantaccen hadisi ne. To kaga a ce sautin shi ya kai ga isti'aza ake, to a ce kai ma maganan ka yayi kama da irin magana kamar da sautin jaki wanda mutane za su ce tir da wannan. Ya kamata musulmi ya zama yana da kiyayewa dangane da harshensa, ya san lokacin da zai yi magana da ƙarfi, ya san lokacin da kuma zai yi magana da sassautawa. Mata shari'a ta koya musu irin maganganun da za su yi. Ya zama na mace tana da muryar magana da jama'a, tana da muryar magana da mijinta, tana da kuma magana muryar da za ta yi magana da sauran muharramanta. Akwai wani murya wadda mijinta kadai ne kadai ya cancanta, akwai wadda kuma mutanen anguwa su ma da su a ciki, wanda dole ana buƙatar musulmi su koyi haka ne, su zama sun iya bambantawa, sai su zama na cikakkun mutane. Amma kar ka zama na baka da control a sautinka, baka da control a tafiyarka, to akwai matsala kenan. Waqsid fi mashika waghdud min sautik inna ankara al-aswat la sautul hamir. Nan za mu takaita abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure muna fata Allah ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
نور على تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله